To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Coronavirus na ci gaba da hallaka jama'a a Spain fiye da a lokutan baya, yayin da yawan mutanen da ke kamuwa a duniya ke daɗa ƙaruwa. Cutar ta sa ana ƙara soke wasanni. A wasu biranen Najeriya ana ci gaba da kiyaye doka hana kai kawo don yaƙi da coronavirus ɗin. To ko yaya jama'a ke ciki a birni mafi girma a Afirka, wato Lagos? Can kuma a Kenya, gaba ta kai masuntan ƙasar yayin da jama'a ke ci gaba da ƙauracewa kifin da ake kaiwa ƙasar daga China saboda coronavirus. Jama'a ko ina a duniya na ci gaba da kamuwa da COVID-19 ko kuma coronavirus. A halin da ake ciki, yawan masu cutar ya haura 870,000, sannan 43,000 sun rasu. A Amurka ne aka fi samun masu fama da coronavirus ɗin, kuma yawan waɗanda ta kashe sun zarta 4,000. Shugaba Trump ya yi babban gargaɗi inda ya ce za a shiga mawuyacin hali a makonni 2 masu zuwa lokacin da annobar za ta kai intaha. A nahiyar Turai kuma lamarin ya ƙara muni a ƙasar Spain. A sa'o'i 24 kawai cutar ta hallaka mutane 864. Shine adadi mafi yawa da aka samu tun bayan barkewa annobar a cikin kwana ɗaya. Fiye da mutane 9,000 ne suka mutu a Spain ɗin kawo yanzu. Can kuma a Afirka, a karon farko an samu masu fama da coronavirus ɗin a Burundi da Saliyo. Kenan yanzu cutar ta shahi ƙasashe 50 a nahiyar, inda a jimilci aka tabbatar mutane 5,800 da ke ɗauke da cutar. A Ghana an faɗaɗa shirin gwada masu ɗauke da ƙwayar cutar. An gano mutane kusan 200 masu COVID-19 a Ghana ɗin. Mutane 38 sun murmure, ko da yake a halin da ake ciki ana ci gaba da keɓe su. To a Najeriya kuma mutane 174 ne yanzu haka aka tabbatar sun kamu da coronavirus ɗin. Ran Litinin an kafa doka hana shige da hice ta tsawon makonni 2 a wasu biranen ƙasar da suka hada da babban birnin tarayya Abuja da kuma Legas. To ganin cewa akwai cunkoson jama'a a wasu biranen da kuma talauci, ko jama'a za su iya kiyaye matakan kariya irin su rashin cuɗanya waɗanda aka aiwatar? Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da fasarar rahoton Cici Izundu daga Legas.
Wannan ita ce rayuwar da za a yi a makonni 2 masu zuwa. Tituna fetal, babu cunkoson motoci, gari tsit babu kowa. An umarci mutum miliyan 21 su zauna a gida. Ba kamar sauran ƙasashe ba, Najeriya ta samu damar shiryawa wannan annoba. Kusan mako 4 kenan da aka samu mutum na farko da ya kamu da coronavirus a ƙasar. A yanzu an maida wannan filin wasan wajen keɓe waɗanda suka kamu da wannan cutar. Filin na jiran marasa lafiya.
Idan kana cikin yaƙi, dole ka samu dabarun kariya. Ina ganin saboda raunin da muke da shi na rashin dabarun shi yasa birnin Legas ya samu kansa a cikin matsalar. Abin da muke ƙoƙarin ganowa shine yadda za mu magance matsalar, don mun san Lagos birni ne da ya taɓa samun kanshi cikin annoba.
Yayin da hukumomi ke da ƙwarin gwiwa, akwai kuma wani abin dubawar na daban. Mutane biyu cikin uku na rayuwa ne a yankin marasa galihu a birnin Legas, inda abu ne mai wuya a kula da tsafta da nisantar juna. Akwai fargabar iyalai matalauta za su ji a jikinsu. Wata malamar jiya ta ce Najeriya bata shirya ba.
Na damu matuƙa saboda baki ɗaya Najeriya ba ta da kayan aikin da ya dace. Ai dole in damu.
A wannan kasuwar, gabanin dokar zama a gida ta fara aiki, waɗannan matan na roƙon a taimaka musu. Gwamnatin Legas ta ce dabarunsu suna aiki, mutane sun bi doka sun zauna a gida. Don haka makonni 2 masu zuwa za su yi tsanani a ƙoƙarin rage yaɗuwar cutar COVID-19. Sai dai tambayar ita ce, me zai faru bayan waɗannan kwanaki idan aka ba al'ummar ɗaya daga cikin biranen Afirka mai yawan jama'a suka fito tituna? A nan dai ana cewa coronavirus cutar masu kuɗi ce, masu gidan killace kai da makare sito da kayan abinci. Damuwar ita ce miliyoyin marasa ƙarfi za su shiga halin ni'yasu a wannan lokaci.
To za ku iya samun wasu bayanan akan cutar ta coronavirus da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula.
To bar kuma mu waiwayi wasu labaran duniyar. Shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya ce zai tabbatar mutane sun iya zuwa aiki a wannan lokaci na annobar COVID-19. Yayin da yake jawabi ta talabijin, jama'a sun riƙa kada tukwane da kwanuka don nuna adawa. Mr. Bolsonaro dai ya sha nuna cewa coronavirus ba wata cuta ce mai muni ba. Rasha ta ce ta soma kai abin da ta kira kayan agaji ta jiragen sama zuwa Amurka don taimaka mata a yaƙi da coronavirus. China da Rasha dai sun yi ƙoƙarin yi wa kansu kirari yayin da suke ba da gudunmawar kayayyakin agaji a kwanan nan. To amma galibi ƙasashen biyu ba sa faɗin irin taimakon da su kansu suka samu. Rashin jin ƙanshi da rashin jin daɗin abinci na iya kasancewa ɗaya daga cikin alamomin farko na kamuwa da cutar coronavirus. Wasu masu bincike na a King's College da ke London suka gano haka bayan sun yi amfani da wata manhaja. Kashi 59 cikin 100 na mutane miliyan 1.5 da suka yi amfani da manhajar, waɗanda kuma aka gano sun kamu da cutar, sun ce ba sa jin ƙanshi ko daɗin abinci. To a Afirka, kamar dai a sauran sassan duniya, harkokin kasuwanci da yawa sun tsaya cik sakamakon annobar coronavirus, kuma jama'a da yawa sun shiga uku. To sai dai aka ce faɗuwar wani tashin wani. A Kenya cinikin kifi ya bunƙasa sosai a wasu yankuna a 'yan makonnin nan. Ga dai rahoton Ibrahim Mijin Yawa kan yadda kakar wasu masunta ta yanke saƙa a yammacin Kenyar.
Kasuwanci na garawa ga masunta a bakin tafkin Dunga da ke a yankin tafkin Chadi. Cinikin kifi a Dunga ya karu da kusan kashi 40 cikin 100 a cikin makonni 2 kawai saboda cutar coronavirus. An sami raguwar kifin da ake shigowa da shi daga China inda cutar ta samo asali. Mutane kuma na ɗari-ɗarin sayan duk wani abu da aka kawo daga China. Duka waɗannan dalilai su ne suka janyo ƙaruwar buƙatar kifin da ake samu daga tafki.
The fishermen are really now smiling.
Yanzu masunta na jin daɗi a yankin tafkin Victoria saboda muna samun ƙarin baƙi. A yanzu idan ka ga Dinga, wurin ya cika sosai, inda mutane da yawa daga Kisumu ke zuwa domin sayan kifi, saboda suna tsoron kifin da ake kawowa daga China.
Fear.
Saboda wannan cuta da ta ɓarke, masuntan yankin na ta ƙoƙarin sai da kifin da suka kamo. Farashin kifin da ake sayarwa daga tafkin ya ninka na kifin da ake kawowa daga China kusan sau biyu. A baya dai saboda sauƙin farashin da kifin da ake shigowa da shi ke da shi, ya sa a yawancin lokuta masuntan yankin ke bayar da kusan rabin kifin da suka kama daga ƙarshe ko kuma su cinye abinsu. Amma yanzu kwastomomi ne ke rububin sayan kifinsu duk tsadarsa.
Cutar coronavirus ta sa mutanen da ke sai da kifin China yanzu ba sa iya yin ciniki. Amma ni yanzu da ke sai da kifin da na kamo daga tafki, ina saida shi farashin da nake so.
Kenya ta shigo da kifin da kuɗinsa ya haura dala miliyan 23 daga China a shekarar 2018. Mutanen da ke harkar kifin a tafkin Afirka mafi girma sun jima dama suna korafin cewa kifin da ake shigowa da shi mai sauƙin kuɗi na yin illa ga nasu cinikin. A baya dai kifin China ne ke da kashi 50 cikin 100 na kasuwar, amma yanzu hakan ya ragu. Ba dai shigo da kifin China ba tun daga watan Nuwamban bara. Sai dai ana nuna damuwa cewa masuntan cikin gida ba za su iya wadata mutane da kifin da suke buƙata ba.
Fagen wasanni, an soke gasar tennis ta Wimbledon ta bana saboda annobar COVID-19. Masu shirya gasar suka ce sun yi nadama yanke wannan shawarar, to amma abin da ya damun su shine lahiyar jama'a da 'yan wasa da kuma ma'aikata. Wannan ne karan farko da aka soke gasar tun lokacin yaƙin duniya na biyu. A ƙwallon ƙafa kuma, kulob ɗin Tottenham zai rage yawan albashin ma'aikatansa da ba 'yan ƙwallo ba da kashi 20 cikin 100 bayan an soke dukan wasanni saboda cutar coronavirus. Shi ma shugaban kulob ɗin da kansa Daniel Levy za a rage albashinsa. To amma jiya an bayyana cewa ya samu albashin fan miliyan 7 a bara bayan an ɗiba haraji. To daga ƙarshe, ganin cewa an hana mutane barin gidajensu a sassa daban-daban na duniya saboda annobar coronavirus, wani garken awaki ya yi amfani da zarafin don watayawa abinsa a kan tituna a yankin Wales. Awakin sun shiga yawo a garin da ke gaba teku, suna cin ganyaye da furanni ba tare da wani ya tsawata musu ba. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.